إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 2 ga watan Sha'ban. Ya kai biyu? Jiya 30 ko jiya mikatu, jiya Alhamis. Yau daren ɗaya ko a'a, yau daren biyu ne, da rana shine ɗaya ko daren biyu kenan, haka ne lissafin yana daidai. 1 ga wata ne yau, daren 2 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda daidai da 4 ga watan uku shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 18 cikin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imamu Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama, da malamansa da yayansa da namu gaba ɗaya. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. In ba manta, muna cikin babu tauba, muna cikin hadisin Ka'ab ibn Malik wannan mai tsawo. Mun kai idda shi Ka'ab dan Malik, Allah ƙara masa yarda, yake ba mu labari cewa ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin gazgata tubar shi zai fita daga dukiyar shi gaba ɗaya barwa Allah maɗaukakin sarki. Annabi ya ce ka bar wani ɓangaren dukiyarka ka riƙe wani ɓangare. Ya ce to kuma ya alƙawari ba zai ƙarya a zancen shi ba. Ya ce ba mutumin da Allah ya kyautata jaraba akan shi akan gaskiya irin shi Ka'ab bin Malik ɗin. Ya ce domin ya ga amfanin ita gaskiya ɗin. Kun gane wajen ko? To za mu ta inda ke cewa wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya. Yace har yanzu bai ƙarya, kuma yana fatan Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shi abin da ya saura na rayuwarsa kada ya ƙarya. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga yin ƙarya a rayuwarmu gaba ɗayanta. Ina fatan fahimta. Ƙala ya ce sai ka ke cewa fa anzalallahu ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Jama'a, kun ga wajen ko? Inda ya ce laqad taballahu 'alan nabi, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya anshi tubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal muhajirin da muhajirai, wal ansar da Ansarawa, alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi shi, wato suka bi manzon Allah da ya kira su a tafi yaƙi, fi sa'atil usra, a lokacin tsanani, lokacin bazara. Ina fatan fahimta. In za ku tuna yaƙin Tabuka, hadisin yana bayan yaƙin Tabuka ne. A lokacin da aka fita, kaga irin zaga mango suna yi, gwaiba tana yi da wannan lokacin haka, ana kuma tsananin zafin rana, kuma sai ku iya sayankin wajen nasu. A wannan lokacin aka tafi, annabi ya ce a zo a tafi yaƙi, gashi ba kuɗi ba tattalin arziki, amma haka suka daure suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duka dai Allah ya ce an shi tubar su, ma'ana shi manzon Allah wato akwai wani abu na godiya da bai tsaya da kanshi yayi da kyau ba, Allah ya shi tubarsa. Muhajirai da ansari kam wa'annan kam dukkan su ayi samun kurakurai tare da su. Allah ya ce to duka ya an shi tubarsu. A wace shekara aka wannan magana? Shekara ta 9 bayan hijira.
Gab da rasuwar manzon Allah bai ci shekara ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan kaga shaida ce ga Allah yake ba da sabai cewa waɗannan muhajirun da ansar, ko da wani abu bai ishe su falala ba, wannan ishe su falala cewa Allah ya anshi tubarsu. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka duk wani kissa da wani zai kawo, kaga ba zai iya tura wannan aya da Allah ya faɗa ba, cewa Allah laqad taballahu 'alan nabi wal muhajir wal ansar alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, wani suka mashi biyayya a lokacin tsananin kunci. Me ƙarshen arma? Min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan wasu ya kusa sun kusa karkata, amma Allah bai sa sun karkata din ba. Summa taba alaihim yatubu, Allah shi tubar su dan tabbata ta tabbata. Inna bihim ra'ufur rahim, ko zuwa ƙarshen ayoyi din. Allah sa mu dace. Sai ya ce hatta balaga, har inda Allah aya ta kai inda Allah ke cewa innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah madaukakin sarki game da su sahabban nan ra'uf, mai ra'afa ne, mai tausayi, rahim, mai jin kai. Sai Allah sai malai ce wa alal ladina wa alal ladina wa alal thalathati alladhina khulifu, ay wa laqad taballahu ala thalathati kenan. Allah ya anshi tuba guda uku ɗin nan, alladhina khulifu, waɗanda aka sa masu takunkumin hana yin magana. Ina fatan fahimta, shine alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ard, har sai da ƙasa ta masu ƙunci, bima rahubat, duk da yalwa da take da shi. Gari ne mai faɗi, amma sai kamar an sa su a cikin gwangwani saboda hana magana da aka sa a masu. Ina fatan fahimta. Wa daqat alaihim anfusuhum, zukatan suka yi kunci su ma. Ina fatan fahimta. Nan ma ya ce hatta balaga, haka dai Allah ya ci gaba da bayani har sai inda kai inda Allah ke cewa ya alladhina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana ba wai kai ka zauna da mai gaskiya ba kawai, kai ma ka ringa mene, ka ringa mai gaskiyar. Sannan aya tana cewa zama da masu gaskiya lazimin shi shine ka zai kai ma ka zama masu gaskiya din. Domin kana zaune da masu gaskiya ba ka ji ƙarya balantana ka koya, kai ma ka ɗan girbata ka. Ko ba haka ba? Gaskiya ce za ka ringa yi shi. Wannan zahiri ne zai karantar da mu addini da yake cewa mu zauna da mutanen kirki, mu zauna da bayan Allah, sai abin yana so ya shafe mu. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Zama da mutanen kirki ko ba komai sai ka ƙaru. Mafi ƙaranci shine zaka sharri ba zai ringa yawo a gabanka da kunnuwanka da idanunka ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malam sai ke ce ayatu Tauba aya ta 117 da 119. Ita wannan sura ta Tauba sura ce wadda aka saukar ita ma ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda cikinta tana ɗauke da darussa da yawa, tana bayanin mu'minai, tana bayanin mushrikai zalla, kafirai, abokan adawa, sannan ta yawaita magana kan munafukai. A wannan sura ɗin ba ta yawaita magana kan munafukai da siffofinsu, masu magana biyu, fuska biyu, kuna tare amma ba tare kuke ba. Suna nan da zaƙin baki, suna nan da iya shishigi, suna nan da iya kaza da kaza, amma Allah ba tare da ku suke ba. Da haka duk inda al'umma ta musulmi suka taru, to kar su ɗauka duka kowa mutumin kirki ne, kuma kar su hukunta kowa sai sun samu tabbaci a kai. Duk inda kuke akwai munafukai. Ina fatan fahimta. Ai ku je kwanta so ta ba za ta ishe ka darasi da yawa ka gani. Sai malam yake ce qala ka abin, sai ka yake cewa wallahi ma an amallahu alayya min ni'matin qattu, na rantsi da Allah, Allah bai taɓa mun wata ni'ima ba tun da nake, ba da izhadanillahu lil islam, bayan Allah ya shiryar da ni zuwa ga addinin musulunci, a azama fi nafsi, wadda tafi girma a raina, min sidiqi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fiye da gaskiyar da na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kabe yana kallon wannan gaskiyar da yi, to wata ni'ima ce Allah masa, musulunci ni'ima ce, yana jin ta kuma yana jin ni'imar da Allah ya taimake shi ga manzon Allah gaskiya.
Sai ya ce Allah akuna kadhabtu, ya zama ban kasance ne mai ƙarya ba. Fa ahlika kama halaka alladhina kadhabu, ballantana in halaka kamar yadda waɗanda suka mai ƙarya suka halaka. Inna Allah ta'ala qala lil ladina kadhabu, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa ga waɗanda suka manzon Allah ƙarya, hina anzala wahaya, lokacin da ya saukar da wahayi a kansu, sharra ma qala li ahadin, mafi sharrin abin da ya faɗa ga wani. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ce ya halifuna billahi lakum, za su rantse, za su ringa rantse muku da Allah. Ya halifuna fi'ili mudari, suna muku rantsuwa da Allah, idan qalabtum ilaihi, idan kuka koma zuwa gare su, litu'ridu anhum, dan ku kauda kai, ka ku ringa aibata su, ku kauda kai daga gare su, ka ku ce kash kun yi kaza ba ku kaza ba kaza kaza. Sai ce wallahi tallahi sun iya rantsuwa. Sai Allah ce fa'aridu anhu, ku sabbai ku kauda kai ku rabu da su din. Innahum rijsun, su dai kazanta ce. Ina fatan bayyanta, innahum rijsun, su dai wa'annan mutanen kazanta ce. Wa ma'awahum jahannama, makomarsu kuma shine wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibuna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Ya halifuna lakum, suna dai rantsuwa a gare ku ku sahabbai, litardau anhum, saboda ku yarda da su cewa mutanen kirki ne a cikin ku suke. Fa in tardau anhum, to idan ku sahabbai kun iya yarda da su din, fa inna Allaha la yarda an qaumil fasiqina, to shi fa Allah baya gamsuwa da mutane suke fasikai. Ko da ku kun yarda duk duniya, in Allah ya san kai fasiki ne, kai mugu ne, in duk duniya sun kalle ka a mutumin kirki, a wajen Allah kana nan a mugunka. Al'ibra bil haqa'iq la bil asami, haƙiƙa Allah ke kallo ba sunayen da ake sa abubuwa ba. Ina fata kun fahimta. Daka a daina munafunci, a daina gulma, a canza abu suna, ai kaza ai kaza. A'a, Allah da Nana kallon abun a yadda yake ne. Ina fatan fahimta. Misali kuɗin gwamnati ku ce, sai ku je kuɗin gwamnati ku ce ai office wane ne, ku sassa abun suna. Ina fatan fahimta. Sai ku cinye da sunan da kuka sa mashi. Allah na nan kallon shi a matsayin kuɗin talakawa kuka cinye. Ina fatan fahimta. So da haka Allah yana kallon mene haqaiq. Wa'annan munafikai zuwa suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi manzon Allah akwai uzuri, kaga kaza kaza, gida wacce ba ta lafiya, wane ne wane. Annabi ya ce ku je Allah gafarta muku, Allah gafarta muku. Sai su ɗauka wai sun wa manzon Allah wayo. Har ma suka koma suna cewa huwa uzunun, ai manzon Allah mai jin magana ne, da ka gaya mai sai hau. Wai haka suke cewa, wai sun ɗauka bai da wayo ne, bai sani ba ne, ba san dattako ne da girma ba. Wani za ka zo ka girba mai kai mai yana kallon ka kawai, za ko mai je ka ba kuma sha ma fishe ita tashi kawai. Kai kana ga ha ina ga na ga na dufa shi kawai na wuce abin nan. A ina ba ta fahimta. Haka suka ɗauka suka ce manzo Allah ku ne. Sai annabi ce to shikenan ku tahi Allah gafarta muku, domin shi an ce ake da zahiri ne. Ka zo kuma ka rantse da Allah to ya ansa. Shine Allah ya saukar da wannan lugudan ayoyin akan su cewa kazanta ne su kuma ƴan wuta ne, makomarsu kenan azabar jahannama. Allah kuma ba zai taɓa yadda da su ba. Dan Allah Ka'ab ya zai ji? Eh? Shi fa yanzu ka ɗauka gashi nan an kama an tafi wuta ne shi, sai Allah ya tsayar da shi, ya zai ji kenan? Sai da dole ji wannan ni'ima da ya sake yayi wannan ƙare, shi ma cikin wannan lissafin zai zama. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah shi kyauta. Sai malam yake cewa Tauba ga yana aya 95 96. Qala Ka'ab, sai Ka'ab yake cewa kunna khullifna ayyuha thalathatu, mu ukun nan an hana yi mana magana, shine khullifna ay muni'a al-kalamu ma'ana, an hana zance tare da mu. An amri ulaika alladhina qabila minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga al'amarin wa'annan da suka zo suka manzo Allah annabi an shi rantsuwarsu, hina halafu lahu, lokacin suka rantse masa, fa bay'ahum wastaghfara lahum, annabi musu ba ya roƙa masa gafara. Wa arja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amrana, Mu ukun nan ko sai Allah jingina al'amarinmu, manzo Allah jingina al'amarinmu, shine arja daga irja. Sai annabi jingina al'amarinmu hatta qadallahu ta'ala fihi bidhalika, har sai da Allah madaukakin sarki hukunci akan matsalar mu da abin da ya gabata kuka ji. Qala Allah ta'ala, Allah faɗa ya game da mu cewa wa ala thalathati alladhina khulifu, haka nan Allah shi tuba mutum uku ɗin nan da aka hana magana da su. Walaysa alladhi dhakara mimma khulifna takhallufuna anil gazwi. To an ce khullifu khullifu ta maimaita a cikin hadisin. To wannan din da aka faɗa wa ala thalathati alladhina khulifu, sai ce laysa alladhi dhakara minna, ba shine wanda Allah ya faɗa game da mu ba, takhallufuna al gazwi, wai na kin fitan mu daga yaƙi. Innama huwa takhlifuhu iyana wa irja'uhu amrana, shine hana ayi magana da mu da jingine al'amarinmu da aka yi, shi ake nufi nan wa alal ladina wa alal salasina khulifu. Allah ya sa kun gane fasar wajen. Ba ana magana mutum uku da suka ƙi fita yaƙi ba nan wajen. Khulifu a nan mene? Waɗanda aka jingine lamarinsu aka sa masu takunkumin hana magana. Amma ita kana khulifu tana koma ana tana ɗaukar ma'anar mene? Waɗanda suka ƙi fita yaƙi ɗin. Allah sa kun gane. Shine sai yake cewa walaysa wa inna ma wa taklifu yana rujau amrana amman halafa lahu, daga cikin waɗanda suka rantse masa, wa atadhara ila suka bashi uzuri, fa qabila minhu, annabi an shi uzurin nasu. Wannan hadisi ma ce muttafaqun alayhi, Bukhari Muslim sun fitar da wannan hadisi din. Wa fi riwayatin, a wata ruwa kuma yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kharaja fi ghazwat Tabuka yawmul khamis, annabi ya fita yaƙin Tabuka ne ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawmal khamis, annabi ya kasance yana son fita anguwa ko kuma yaki ko na ranar Alhamis. Wa fi riwayatin, wata riwaya kuma ya ce wa kana la yaqdumu min safarin illa naharan fi duha, annabi baya isowa daga tafiya sai da ansi da hantsi a lokacin warha, kuma da yini cikin lokacin warha. Fa idza qadima bada'a bil masjidi, annabi idan ya iso gari sai fara zuwa masallaci, fa salla fihi raka'ataini, annabi sai salla raka'a biyu, thumma jalasa fi, sannan sai zauna a cikin sa. Jama'a kun fahimci wannan hadisin ko? To Allah sa mu dace. Za mu tattauna fa'idoji ko mu bari kowa je cire da kanshi? To ai daga bakin ko zan ji. Yau discussion, ajin na discussion ne yau ko? Yauwa. To a cikin wannan zungureren hadisi shafi 3 ko? Wannan zungure wanda fa'idoji za mu iya samu a cikinsa a gurguje. Na'am. Waye zai yanka wani ya feɗe kuma? Da yanzu ba ku san wannan Hausa ba, dan ba kwa iya, ba kwa koyan ruwa, ba kwa koyan kurme. Eh? Ni zan yanka? Ai ni ne yanka ma tunda na fassara muku. To ka ce ni haka, abin da za mu fahimta daga ciki shine kimar gaskiya jama'a. Ita gaskiya duk yadda aka yi malam, Allah zai ijira ka ta, amma tana da kyakkyawan aƙiba. In za ku tuna Ka'ab da ya taso ya zo zai faɗa, ƴan uwan suka ce mishi to kai me yasa ba ka manzon Allah ƙarya ba, kai ma ka ce kaza kaza da kaza da kaza. Sai ce an samu wasu haɗo da wani matsala, aka ce eh da wani da wani, sai ce to gaskiya ni ma zan tabbata akan gaskiya kuma ina fatan kyakkyawan sakamako kan wannan gaskiya din. To amma fa ya sha wuya, kwana 50 ba mai magana da kai. Abu Qatada al-Ansari shi da ɗan uwan shi, ta friend ɗan uwa, ka san a cikin dangi Allah ya haɗa ka soyayya da wani ko? To shi na je ce assalamu alaikum, bai amsa mai sallama ba. Ni ne fa ɗan wani naka, ka san ina san Allah, ka san ba fa kawai shedan ne shi, wa ya sani? Allah ne sani kawai. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuna fahimta wannan lamarin? To don haka jama'a, gaskiya ban san a cikin ɗabi'un musulunci wata ɗabi'a mai nagarta, mai amfani, mai daɗi da Allah da Annabi ke santa irin gaskiya ba. Kun gane? Shi yasa sayyidina Abubakar Allah ƙara masa yarda, Lokacin da ya zama khalifa, me huɗu ba shi ke cewa? Ayyuhan nas, inni wallitu wa lastu bi khairikum. Allahu akbar. Abubakar, anta khairuna. Ina fatan fahimta. Yace an naɗa ni shugabanci ba tare na zama ba wai ni ne fi ku alkhairi ba. Ina fatan fahimta. Da ya ci gaba da jawabi sai ke cewa ƙarshe cewa siriqu amana wal kadhibu khiyana. Gaskiya akwai aminci, ƙarya kuma akwai ha'inci a cikinta. Ina fatan fahimta. Aisha take cewa manzon Allah sallallahu ba wata ɗabi'a da kake yi ya fushi da kai ya share ka rufe babinka gaba ɗaya irin ƙarya. Ka yin rowa ya maka dariya. Ka kana son duniya ga kana ta ɗiban duniya kamar katin zami a Bukhari goban Allah kai mu. Kai ka kana ka san haɗa ma ta duniya ita ma wani ɗabi'a ce mara kyau ko ba haka ba, amma sai ya maka ma dariya. Amma sai ka girba ƙarya to manzo Allah zai kulla babinka ne gaba ɗaya. To ɗabi'a daga cikin ƙarya mafi shar daga cikin jama'a ‘yan uwana shine a ce ɗalibin ilimi ko malami a ce na ƙarya. Ina fatan fahimta. Ɗalibin ilimi ko malami a same shi yana girba ƙarya, to sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda shi ɗalibin ilimi da malami idan suka ƙarya, su ƙarya suna zama tana da lasisi ne, mutane sai su ɗauka addinin Allah ne. Ina fatan fahimta. Mutane me za su ɗauka? Wannan ƙarya ma addini ce. Wannan abu mata ba su banci ga kuskuren shi ba. Don haka ƴan uwa musulmi, ina kaina wa'azi, ban sai da zan iya gamsar in fahimtar da mutane irin munin ƙarya ba ne. Ban san da zan iya bayanin da zan ba ne in gaya wa mutane fa'ida da amfanin gaskiya. Ban san yaran da zan iya wannan bayanin ba. Amma ina fatan Allah ya cusa a zuciyata zukatanku gaba ɗaya gane mahimmancin gaskiya da amfaninta da lazimtarta da kuma gane munin ƙarya da shanta da nisantarta. Yadda ake ƙarya da baka, haka ake ƙarya da baki, haka ake da jiki, yadda ake gaskiya da baka, haka ake da komai da abin nan. Dole ka zama dukkanka ka zama mai gaskiya ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. To sai wa ni na yanka din Malam Hijji saura kai. Tunda ka ce zaka feɗe. Na'am, sai sati mai zuwa. Ta bija. Yaro muna so mu gama babi yau gaba ɗaya. To, na'am. Allah ya jarabce shi kuma ya ci jarabawan ko? Na'am. Gaskiya ne, Allah ya jarabce shi kuma ya ci mene? Ya jarabawan. To kullum mu ringa roƙon Allah ya sa mu jaraba da ya jarabce mu. Dan Allah bai ga dama ba, abu mafi sauƙi sai Allah haɗa kar jaraba akan ka kasa cin jarabawar shi. Ku lura da wasu za su daɗe ana harka addini da su, wa'azin ƙasa da su, wa'azin mako da su, majalisin malam wane, majalisin shak wane, sai ƙarshe sun koma suna bin wasu bokayen. Ƙarshe sun akwai wanda na san su muka fara gani a gaba-gaba izala muka biyo baya. Yawan gan shi da carbi ya koma na bin wasu mutane ga suna. To wallahi sai da tawalu ga Allah da neman ashiri Allah madaukakin sarki. Shi yasa duk sanda kake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, to ka ringa tuna abin da kake faɗa. Kana bauta Allah kuma kana neman taimakon shi. Allah sa mu dace. To tunda kun kasa bai dawa za mu shiga za mu karasa. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, fa'ida mafi girma da na gani a hadisin bayan muhimmancin gaskiya shine wajen wato ainihin tarbiyya ta tsakanin ɗa da mahaifi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daga ciki, in ba wajibi ba, abu masu muhimmanci shine mahaifi ya ringa ba ma 'ya'yan shi wani abu da ya faru da shi a rayuwar shi wanda ya yi kuskure.
Ya share experience da su. Kun gane abin da Malam Nura ke cewa? Shine darasi ne mai muhimmanci. Yanzu wannan Ka'ab, asalin hadisin daga ina ya taso? Ka'ab yana karantar da ɗan shi ne, aka ce wa ƙa'ido Ka'abin yana karantar ɗan shi ne wannan hadisin. Kaga kenan tarbiyya yake masa, yana sharing ɗin experience na wani alfanu da kaza. Babu shakka babi ne mai faɗi da ya kamata musulmi su gane. Da yawan ba ma zama da yayan mu gaya masu ga abin da ke faru a ko mu ba su tarihin mu, wani bajinta da muka yi na alkhairi ko kuma wani rami da muka faɗa, mun nuna masu kar su faɗa wannan abin. Galiban amma a da iyaye sukan wannan tsawar, Suna karanta ka ne su kamar yadda wani mai sako, kamar wasu masu farfesoshi a psychology. Da ka ɗaura ba za su ce, eh, wani kaka sake kaza kaza kaza. Kuma a da ke tarbiyyar lafiya lau, da an ce maka ka sake shikenan, ba ka buƙatar aya da hadisi. Gaskiya ne mun ga zama da ƴaƴanmu da wanda suke kusa muna gaya masa kunji kunji. Sannan ku teenager, young men, ina ga muku shawara, ku ringa jin magana na gaba da ku. Sau da yawa na gaba kai zai ce kakkai kaza, a irin mahangan tubaranka sai na maka ai kazan nan daidai ne a age ɗinka, shekarunka. Amma shi ya gaji ya ga ya hango abu da gani ba, sai ka ƙi, sai ka je gaba sai ka ga, oh, na yi kuskure. Kuma galiban wannan aka tafi shekaru ba a dawa baya. Ina fatan fahimta. Ku ringa jin kunne a gaya maka, musamman mutanen kirki, mutumin da ya tsoho ba a gidan giya ba, ba a tasha ba, ba a kaza ba, yana kamsa salawata, yana kaza kaza. Wallahi in ya gaya maka magana kaka ballantana ce hada da ilimin addini da bautar Allah. Wallahi da wahala ya gaya maka magana kaga baganta haka nan ba. Ina fatan fahimta. Don haka bari ga zama da ƴaƴan muna share ɗin experience da su da kuma yin tarbiyya a gare su. Allah sa mu dace. Waye ma ɗaga hannu? Aha, yanzu fatawa ta buɗe ma lura ka binka masu. Na'am.
Gafarta malam, ni ban ji kun yi bayani akan haƙuri ba ne
Na'am.
da juriya da jajircewa.
To a ina suka fito?
Malam, wato ni abin da na fahimta shine gaskiya shi ya yi haƙuri sosai matuƙa da al'umma, saboda an yi shekara, an yi kwana wurin 50 ba a magana da shi, amma kuma bai yi faɗa da kowa ba, ya yi haƙuri matuƙa.
Na'am. To da dira ga cin taimakon Allah. Gaskiya ma ne faɗa, domin ba dan yi haƙuri ba, sanda wancan sarki na gasasa na turo mai da leta, zo in baka appointment, in ma kaza, in ma kaza kaza, da sai bi kawai. Amma sai ga gare jure, ga wannan bala'i ne ma haka ya ce ko sai je ya ƙona ta. To kun ga wannan abu na mu da shi a cikin hadisin Ka'ab. Idan wani abu na shari'in karo ka, to kana baran baran da ku zauna lafiya, ba a compromising. Na sha kato a waje, sai ka je ka tar da ƴarka ta yi irin kayan nan, ta ce ta matsa jiki, ta fito da rabin nono a waje, za a fita yawon sallah. Kar a ce a wannan cire ki ba kanwa ki, wannan sun maki kaɗan, yayyaga su a ƙona su. A yaga, mama ce a Alhaji kaka za a yaga su kawai duk a ƙona su. In guda biyar ne a ce to ya dace sallah ce, shikenan ta sa tsohon kayanta shikenan. Duk su gama kuncin da maman da ita ɗin, duk a gama kuncin shikenan, kuma ka zazzara idanu. Ina fatan fahimta. Sai ka je ka ga yaro ya sa irin wannan hands down ɗin nan, kai eh nan gidan zo nan cire su a gaban, ɗauko kalanzir cin na masu wuta. To gobe ma za ce to ai ko an yi Alhaji zai ce zai ƙona ne ma. Duk abin zai sa ka ɓanna da Allah, arkalo a tsari na shari'a baran-baran ake da shi sai a zauna lafiya. Madadin ashe wannan letter ta zama mashi evidence wata ran, ha ni lokacin da aka majalar ga ta dafa da sarki wane turo mun ma, amma na ƙi, haba, sai ƙona ta ce ita ma tana ga cin bala'i. Da tana nan watan ya kalla sai shi ɗayan ga mai to a can ɗin ma za ka yi musuluncin kuma kana yi kana abin nan, sai a shawara ta zo mashi. Ina fatan fahimci wannan abin. Mun kan hadisin wanda ya musulunci cewa aka yi baggarinsu gaba ɗaya. To in za a irin wannan tawaye ake da abin, shi yasa ku ɓanna ta ƙi gyaruwa a ƙasar mu yanzu. Saboda mene? Saboda kullun tana nan duk inda kake, duk inda kake da inda kake da ina ne, ko duk abu yayi yawa. Shi yasa ga ana da wahalar gyara, amma karantawa da ɓatar da ɓanna ake yi. Allah ya kyauta. Na'am. Ƙarfin imani shi Ka'ab ɗin. Sai daure ko shine a gam da malam Bicewa ya faɗa kenan. To malam Qatada. Wa alaikum salam.
Wato wata fa'ida da na fahimta a cikin
Na'am.
Wato duk sanda mutum ya kasance yana ƙarya a cikin zai ga kamar yana musu wayo ne, amma suna sai suna fahimtar ƙarya ne.
Na'am. Eh. To kada eh.
Sannan kuma duk da ƙarya kake, za a ga an ƙi faɗi magana.
To. Kuna ja mu yake cewa malik yake cewa ita ƙarya zaka zo ka yi ta mutane sai ka ɗauka duk ba su da wani wanda kake ƙaryar.
Ta kuma tsirara ake kallon ka, ko ba haka ba? To sannan kuma duk a gama dai ƙarshen ta dai ba daɗi. Wataran wani gwamna yake cewa, yake wasu 'yan siyasa faɗa 'yan uwan shi, ya ce shi ya lura cewa kuɗin siyasa ba su da albarka don ƙarya da yaudara ta yawa a cikinsu. Sai fara ga misali, ka duba wani gwamna wani, ka duba wani, ka duba wani, duk gashin a tsaye suke a rayuwa. Wani ya koma ɗan kabu kabu, wani ya kamata kaza kaza. Allah shi kyauta. To Nuhu, bari da kan sai mu tsaya. Na'am. Ban ji ba. To da aka yi a ina? Yadda mene? Eh. Ok, Abu Khasa, eh. To kun ji abin da yake cewa shine tabbatar da annabta firasa ta manzon Allah. Shine manzon Allah da hango guguwa ta taso sai ce Abu Khaisama wannan Allah sa, sai kuma ya zama shine din. Wannan suna ce firasa annabawiyya. Na'am. To lokaci ya kware malam, mun shiga.
Wannan yana nuna mana cewa yadda sahabbai suka kai matuƙa wurin ƙi dan Allah, saboda hatta za ga ƴan uwansu da matayensu ce kar su yi magana, kuma su ƙi magana
Gaskiya ne. Wannan ya ce kuma yana nuna da'ar sahabbai zuwa ga manzon Allah. Yanda ƴan matarka a ce ka te magana kai ta ƙi magana da kai, ƴan uwanka yadda suke duk dangin shi suka ware mai baya saboda mene? Saboda biyayya ga umarnin Allah da manzansa alaihi salatu wassalam. To fa nan in za mu kwana ana tsakurowa za a haka hadisin manzon Allah ke. Za a ta fito da fa'idojin kenan, kaza fa'ida ne, kaza fa'ida ne. To za mu ja birki dole saboda minti 30 ya cika. Sai Allah kai mako na gaba sai mu ƙara sababan abu da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.